Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Top TV, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. A jiya mun tsaya ne a inda aka kawo Alu asibiti bayan wahalar da ya sha a cikin garin. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Malam Sado yana kallon Alhaji da rashin fahimtar duk bayanan da yake masa, ya kasa ɓoye mamakinsa sai da ya furta.
Alhaji, ni fa ban fahimci komai daga abin da kake faɗa ba. Na san je yaron nan, tsawon kwanaki 5 kenan muna neman sa, amma ba mu san inda yake ba. Har mun fara zargin sace shi aka yi, kuma sai ga ka tare da shi. Ya kamata ka yi min bayanin abin da ya faru, don ba na gane me kake faɗa.
Alhaji Musa ya gyara tsayuwar da yake inda ya soma faɗar.
Haka ne, ni kaina ban san abin da ya faru ga wannan yaron ba. Na dai san na waye gari na gan shi kwance a ƙofar gidana kamar matacci. Na ɗauke shi na kai shi asibiti. Bayan tsawon lokacin da aka ɗauka aka ceto rayuwarsa. A lokacin da ya farfaɗo yake min bayanin wani mutum ne ya je gurinsa ya ba shi abinci, sai mutumin ya ce ya cire wandonsa, shi kuma ya gudo, shi ne ya kama yin amai a hanya.
Hankalin Malam Sadau ya yi matuƙar tashi, ya kama salallami da kallon Alu da ke raba idanu cikin tsoro, inda ya soma cewa Alun,
Kai Alu, garin yaya hakan ta kasance, a kuma ina mutumin yake?
Cikin rawar baki Alu ya fara magana.
Ne ma ban sani ba, ban san a ina ba ne, na je wurin bara ne kawai ya ce mini haka.
Malam ya ci gaba da salallami cikin tsananin tashin hankali, inda ya soma faɗar.
Ka ji rashin imani irin na mutanen wannan zamanin Alhaji. Yaro kamar wannan ka umarce shi da yin wannan aikin, wannan masifa ce babba wallahi. Shi yasa ɗalibanmu na yanzu sai mun yi da gaske muke samun nagari, domin muna musu tarbiyya wasu na ɓatawa. Kai dai Alhaji, na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Ko za mu ƙarasa can kan tabarma mu zauna?
Ya buƙaci hakan. Alhaji Musa ya kaɗa kai yana faɗin.
Ai nan ɗin ma duk ɗaya ne, ina sauri ma zan tafi, amma daga yau Alu ba zai ƙara zuwa bara ba. Na sanar da shi a gidana zai dinga amsar duk abin da yake buƙata. Idan da hali ma ina son ka bar min shi a hannuna, ni zan yi masa dukkan abin da ya kamata na ɗa da uba.
Cikin sauri Malam Sadau ya kaɗa kai yana faɗin.
Ina, haka ba za ta kasance ba. Yaron nan amana ce a gurina. Idan na aikata hakan ban kyauta ba. Na dai amince ya dinga zuwa yana kamsar abinci, amma maganar zuwa gurinka bata taso ba, musamman da yake ban san ka ba. A malam, ni na san shi. Gidansa yana can wajen sabuwar unguwa. Shi ne mai wannan gidan mai katuwar ƙofar nan.
Ɗaya daga cikin almajiran ya faɗa hakan, inda malam ya kalle shi gami da kai masa bugu a fusace yana faɗin.
Uban waye tambaye ka? Faɗi ba a tambaye ka ba.
Yaron ya zabura ya fice a guje, amma duk da haka sai da malam ya same shi a bayan shi. Duk yadda Alhaji Musa ya so lankwasa Malam Sadau, abin ya faskara. Haka ya haƙura ya ƙyale shi, amma Allah ya sani, Alu ya shiga ransa ƙwarai da gaske. Yana ji kamar ya ƙwace shi, amma dai ya ƙara haƙura ya tafi. Amma da yarjejeniyar zai dinga zuwa gidansa yana amsar abinci. Bayan tafiyar Alhaji Musa, Malam ya sanya Alu a gaba da tambayar shi abubuwan da suka faru, inda Alu ya ƙi yadda ya ambaci sunan Bala a ciki, domin yana tsoron irin abin da zai zo ya mishi. Malam kuwa gajiya ya ƙyale shi, inda Alu ya zauna cikin ɗaliban suka fara tambayarsa abubuwan da suka faru. Bala baya wajen, aka yi duk wannan abubuwan kasancewar ranar babu makaranta, sun tafi yawon dako da sauran sana'o'i. A can gidan Alhaji Musa kuwa rigima ce ta caɓe tsakaninsa da Hajiya Bilkisu, domin ta ce bata ga dalilin da zai sanya kawai a ce kullum safe da rana gami da dare ta baiwa wani almajirin banza abinci a cewarta. Yayin da shi kuma ya ce gidansa ne, dole a yi duk abin da yake so a gidansa, idan kuma ba haka ba duk abin da ya aikata kada ta yi kuka da kowa, ta yi kuka da kanta, domin akan taimakon rayuwar Aliyu zai iya yin komai. Wannan maganar ta tsaya a zuciyar Hajiya Bilkisu, musamman ganin yadda mijinta ya haƙiƙance akan lamarin yaron nan. Tun kafin ta ga yaron ta ji ta tsane shi a rayuwarta, ba ta ƙaunar ganinsa. Amma sai dai irin barazanar da mijin ya yi mata a kansa, ba ta da wani zaɓi bayan aikata abin da mijin nata ya ce a kan yaron. Domin ta san ko bai ce mata komai ba, tana tsoron faruwar wani abu. Musamman a wannan lokaci da dangin mijinta suka sanya ta a gaba akan neman mijin nata na da ya ƙaro aure, amma ya ƙema da gas ya ƙi aikata abin da suka sa shi, domin shi ba mutum ne mai ra'ayin ƙara aure ba. Tun bayan mutuwar matarsa ta farko bai kuma sha'awar ƙara aure ba. Ko ita kanta Hajiya Bilki, rabo da kuma girman mahaifinta wanda ya kasance sun taɓa aiki a ofishi ɗaya, ya zauna a ƙarƙashinsa a matsayin ma'aikaci lokacin da mahaifinsa na a matsayin darakta kafin ya kai ga yin ritaya. Ya aure ta ne ba don yana sha'awar ƙara auren ba, ya je gidansa ne ya gaishe shi, ya sanar da shi mutuwar matarsa. A nan take ya ba shi damar auren ɗiyarsa Bilkisu lokacin da mahaifinta ya bayyana mata Alhaji Musa ya samu karɓuwa a gurin Hajiya Bilkisu, kasancewar yana da abin hannunsa, kuma burin mahaifiyarsu bai wuce ganin 'ya'yanta sun auri mai kuɗi ba, domin sun zamto farare. Bayan ya zauna da ita tsawon shekaru, bai samu kaso 50 daga cikin halin matarsa 100 da ta rasu ba. Hakan bai sanya ya sha'awar ƙara aure ba, domin baya cikin tsarinsa. Duk da danginsa suna ganin ya kamata a ci ya ƙara aure domin shi mutum ne mai wadata, sannan kuma matarsa ba haihuwa take yi akai-akai ba kamar yadda suke faɗa, amma ya ƙi yadda da hakan. Hajiya Bilki ta san idan ta matsa da yawa zai iya tura ta gidansu ko da bai sake ta ba, wanda hakan na nufin cika burin dangin mijin na ƙara aure. Shi ya sanya ta yadda a fili za ta aikata abin da ya sanya ta, amma a ƙasar ranta ta amince za ta wulaƙanta Alu har ya ji gidan ya fita daga ransa ya gudu don kansa. Domin kuwa ba ta ƙaunar kowa ya raɓe ta, balle kuma a ce wani almajiri. Tun bayan rasuwar mahaifiyar mijinta ta ƙara miƙe ƙafa cikin gidan, ba ta fatan kowa ya raɓe ta daga ita sai ‘yarta. Kun ji fa mai sauraro, anya ku ayi haka. Da farko Alu ya yi tsammanin duk damuwarsa ta warke, tun da ya samu inda za a dinga bashi abinci sau 3 a rana. Sai dai sanda ya fara isa gidan ya fahimci da sauran rina a kaba. Ana bashi abinci yadda ya kamata, amma kuma bai samu irin mutuntawar da yake buƙata ba. Ko da yake duk da ƙarancin shekarunsa, tun ranar farko da ya haɗu da Hanan ya san ba ta ƙaunar almajirai, sai dai ran da ya haɗu da mahaifiyarta sai ya fuskanci nanan ɗin ba komai ba ne akan na mahaifiyarta. Amma kuma ya sanya a ransa zai jure duk abin da zai fuskanta muddin zai samu abin da yake buƙata. Da safe da ya tashi daga karatun safe ya isa gidan Alhaji. Mai gadin gidan mutuminsa ne, don Malam Rabo ya ce idan ya zo ya dinga buɗe masa gate yana shiga. Abin da yake burge mai gadin da yaron, idan ya zo har ƙasa yake tsugunnawa ya gaida shi, inda bai taɓa samun haka ba daga ɗiyar gidan kwata-kwata. Idan Alu ya shiga gidan, yana samun tarba mai kyau daga gurin mai gadi. Wani lokacin yakan kira shi su ci abinci tare idan ya tadda su suna ci. Ranar da ya fara gayyatarsa cin abinci a cikinsu, ran Hajiya Bilkisu ya ɓaci. A ganin ta ya za su ci abinci da almajiri, sai da Alhaji Musa ya nuna mata Alu yana da tsafta. Amma bata saurare shi ba, ta karkaɗa hannuwanta ta tashi. Ganin haka ya sanya Hanan ma ta ƙara yunƙuri ta tashi, amma Alhaji Musa ya doka mata tsawa, yarinyar ta koma ta zauna, jikinta yana rawa, kasancewar bai taɓa yi mata hakan ba. Wannan ya harzuka Hajiya Bilki ta tsaya cikin ɓacin rai, ba ta san ita ma zai koma kanta ba. Ya koma kanta da faɗa tamkar zai kai mata duka. Ta yi ƙoƙarin mai da martani amma bai ba ta damar haka ba. Haka tana ji tana gani Alu ya zauna. Alhaji Musa ya zuba masa abinci ya fara ci. Ta kalli ɗiyarta Hanan da ke zaune, amma ta kasa cin abincin saboda ƙyanƙyamin Alu da take yi. Duk da yaron ya kasance cikin tsafta, amma su ba sa ganin haka, domin tsanar a cikin ransu take. Ta yi tsaki ta shige ɗakin a fusace. Tun daga wannan rana, kowace safiya idan ya iso gidan, da shi ake cin abincin safe. Hajiya Bilkisu ta yi ƙoƙarin nuna matsayinta na matar gida. Ta yi wa mijin nata bore, amma ya nuna mata bata isa ba. Yana ganin Aliyu kamar ɗansa jininsa Abdul da ya rasu. Don haka ita ma ta sanya hakan a ranta ta yadda Aliyu nasu ne har abada. Ta haƙura ɗin tana yin hakan, amma idan rana ta yi iso gidan, takan yi kamar ta shaƙe shi ya mutu, kowa ma ya huta. Ba ta ba shi irin abincin da suka ci, sai dai ta ba shi wani kala daban. Hanan kuwa ba ta ƙaunarsa, ko kusa da ita ya matso, ta dinga ja da baya kenan tana toshe hancinta. Hakan yana cutar da shi, amma babu yanda iya, dole ya haƙura tun da yana samun abin da zai ci. Allahu akbar. Hausawa sun ce ɗa na kowa ne, amma kuwa a wurinta ba haka ba ne. Wannan kenan. Wata rana da ya fuskanci ba zai iya jurar wulaƙancin ba, ya sanya ya janye ƙafarsa har tsawon kwanaki 2, domin an shekara babu wani sauyi sai ƙaruwa da abin yake yi kullum. Sai dai Alhaji Musa bai bar fushin nashi ya yi nisa ba, ya je har makaranta ya yi masa faɗa gami da gargaɗin shi, da ƙyar ya haƙura duk da abin da aka yi masa duk an sanar da shi. Haka ya haƙura dai ya ci gaba da zuwa. Hausawa suka ce rayuwa juyi-juyi, a kwana a tashi, Alu ya wayi gari ya zamto yaro mai matuƙar gata a gurin Alhaji Musa. Yana wayo yana ƙara fahimtar irin ƙaunar da mai gidan ya yi masa da kuma irin yadda matar gidan da ɗiyarta suka tsane shi. Amma kan bai dame shi ba, domin komai Alhaji Musa ya masa kamar ɗansa da ya haifa na cikinsa. Yana zuwa makarantarsa karatu ne kawai, amma kayan sawarsa da duk abin da zai ci Alhaji Musa ne yake masa. A hankali ma sai ya fara kwana a gidan Alhaji Musa, ya ba shi ɗaki. Wannan ma ya ƙara kusanta shi da Alhajin. Duk wani abu da ɗan gida zai yi, Aliyu ne yake yi, domin Alhaji ya ce sunansa Aliyu ba Alu ba. A hankali tunanin Alhaji ya fara faɗaɗa ga sanya Aliyu makarantar boko, domin malaminsu ya yadda da shi a wannan karam har ya sallama masa dukkan lamarinsa, musamman da yake Alhaji Musa mutum ne mai ihsani, har ya wajabta wa kansa bashi kuɗi duk ƙarshen satin musulunci, wato ranar Juma'a. Wannan ya sanya Malam Sadau ɗin ƙara sakankancewa da lamarinsa. Tunanin Alhaji ya fara ne lokacin da ya tadda Alu ya laɓe yana kallon mai yi wa Hanan lesson, ya nemi mata, shi kuma Alu ɗin yana saurara. Da kansa ya fuskanci lallai yaron yana sha'awar abin, don haka Ya shawarci malamin nasu akan zai sanya shi a boko, idan ya so sai ya dinga zuwa karatun yamma. Malamin ya maraba da wannan shawara, amma a ɓangaren Hajiya Bilkisu ta ji abin bambara kwai, amma ta ce ba komai, domin ta san ko ta tanka ba wani tasiri zai yi ba. Amma a ɓangaren Hanan, sanda ta ji babanta zai sanya Aliyu a makarantarsu, abin ba ƙaramin ƙona mata rai yayi ba, domin a hankali tsanar Aliyun ke ƙara ƙarfi cikin ranta, musamman da mahaifiyarta ke ƙara nuna mata irin yadda yaron ya shige cikin rayuwarsu. Amma lokacin da ta ga an kai shi makarantar, ta ga an kai shi aji ɗaya, ta ji daɗi sosai, domin a lokacin ita tana aji 4. Alhaji ya so su ƙara masa aji fiye da hakan, domin lokacin shekarunsu 11. Shi yasa suka ce wannan ajin shine daidai da shi. Wannan ya faranta ran Hanan, ta dawo gida tana dariya cikin farin ciki gami da sanar da mahaifiyarta abin da ya faru. Har tana ce mata, Mami, idan kika kai shi a ajin kuwa wallahi sai kin yi dariya. Domin ya fi kowa girma. Wai primary 1. Hajiya Bilki ta dinga dariya. Har Ali ya shigo cikin gidan su ne masa dariya da tsokanarsa. Bai taɓa damuwa ba, domin yakan danganta abubuwan da suke yi da wanda yayanninsa ke yi lokacin yana gida. Sai dai wasu lokutan, musamman idan ya sanya abinci mai daɗi a gabansa, sai ya dinga tuno innarsa ta gida. Don kuwa kusan shekara 3 da wani abu kenan rabon shi da ita kenan, bai san halin da take ciki ba, ko tana raye ko kuma ta mutu. Allahu a'lamu. Babu wanda zai bashi wani labari akan yadda rayuwar iyayensa da 'yan uwansa ta ƙare. Shekara aka ce kwana. Kamar yau ne Ali ya fara shiga cikin rayuwar gidan Alhaji Musa, sai gashi har shekaru sun ja. A wannan lokacin Hanan ta kammala karatun secondary school, yayin da Ali yake aji 4 na makarantar secondary ɗin da yake, don kuwa ya ma samu tsallake aji ɗaya. A kuma cikin shekarun Hajiya Bilkisu ta ƙara haihuwar 'ya'ya biyu dukkansu maza. Ɗaya shekararsa 2, ɗayan kuma watanni 6. Haihuwar ta zo musu cikin bazata da mamaki. A wannan lokacin kuma sun sauya gida daga wancan sun koma sabon gida, domin arzikin Alhaji Musa ya ƙara haɓaka, sai ya zamto shahararren ɗan kwangila yanzu, domin kuwa ya ajiye aikin gwamnati ya koma harkar kwangilanci, inda harkar kwangilar tashi ta haɓaka sosai, domin kuwa ya gina babban kamfanin kwangila. Ɗakin Ali daban ne cikin gidan, domin Alhaji ya gina masa ƙaton ɗaki a ɓangaren yaran gidan, wanda a turanci ake kira da boys quarters. Wannan ma yana daga cikin abin da ya ƙara wa Alu baƙin jini a gurin Hajiya Bilkisu, amma bai taɓa kallon hakan a wani abu na gazawa ba, domin yanzu yadda ba shi da kowa sai su, hakan yasa ya ɗauke su da matuƙar mahimmanci a rayuwarsa. Kasancewar malamin da ya kawo su bai dawo ba, sai labarin rasuwarsa suka ji. Shi kuma Malam Sadau bai san asalin garinsu ba bayan sunan garin. Sai dai duk da sun bar unguwar, bai daina zuwa makarantar ɗaukar karatu ba. A ɓangaren Hanan kuwa, ko kallo ma Abdul bai ishe ta ba a yanzu, balle ta kula shi. Idan har magana ta haɗa su, sai wacce ta kasance dole ce. Yaran gidan Hamza da Umar suna matuƙar ƙaunar Aliyu, domin kusan a hannunsa suke rayuwa. Duk da Hajiya Bilkisu ba ta son haka, amma babu yadda ta iya, domin yaran sun tashi da ƙaunar maza a jininsu kamar yadda wasu yaran ke yi. Ita kuma ba ta son raino, ko da yaushe suna hannun masu aiki. Da wannan damar Ali ya samu ya shaƙu da su. Hakan ya sanya tana ji tana gani ta ƙyale su gurin Aliyu. Hakan ya haifar musu da shaƙuwa fiye da kowa. Idan ba sa tare da Aliyu, to tabbas yana makaranta ne ko kuma yana bacci, domin Hamza ma har bacci suke tare.
Tunda tare da masu aiki yake kwana, wannan ya sanya shakuwarsu ta kuma ƙaruwa. Hakan yana faranta ma Alhaji Musa domin Ali ya zamto kamar ɗansu na fari da ya rasa cikin rayuwarsa. Tun Hajiya Bulki tana ganin za ta iya ganin bayan Aliyu, har ta haƙura ta sare. A wannan shekarar Alhaji Musa ya samar wa Hanan gurbin karatu a wata jami'a wacce ke ƙasar England, inda za ta karanci digirinta na farko akan Business and Social Sciences. Da fara Alhaji Musa bai son karatun Hanan a ƙasar waje, amma saboda dagewar da mahaifiyarta ta yi akan hakan ta barta, a cewarta duk 'ya'yan danginta da ƙawayenta a ƙasashen waje suke karatu. Alhaji Musa ya so turjewa, amma wata hira da suka yi da Aliyu ya sa ta barta domin ya zamto abokin hirarsa, ya sanya ya samu ƙarfin gwiwar da ya zamto dalilin amincewarsa. Suna tafi cikin mota sun dawo daga siyayya. Ali yana jan shi a mota yana zaune daga gefensa domin kusan shekara ɗaya kenan da Ali ya iya mota ya zamto yana tuƙa Alhaji. Kasancewa wani zubin idan direba baya nan shi yake tuƙa shi. Ali yana tuƙin a hankali domin bai son gudu idan yana tare da baffan nasa. Alhaji Musa ya kalle shi cikin nutsuwa yana faɗin.
Aliyu, ka taɓa jin labarin yaran da suke karatu a ƙasar waje?
Ali ya ɗan kalli Alhaji ya ɗaga kai yana faɗin.
Eh, na sha jin labarinsu baffa.
Alhaji Musa ya murmushi sannan ya ci gaba da magana.
Me ka ji game da su?
Hankalin Ali yana kan titi ya ci gaba da bayani.
Akwai abokanaina da muke karatu da su. Suna maganar 'yan uwansu da suke karatu a ƙasashen waje. Karatun can ya fi na nan kyau, nagarta da kuma kula, sannan ba a fiye faɗuwa jarabawa a can ba.
Alhaji Musa ya kaɗa kai cikin jin daɗi gami da faɗar.
Bayan wannan babu wata illa da kaji suna faɗa akan karatu a can ɗin?
Alu ya kaɗa kai alamar a'a, inda ya ɗora da cewa.
Ban ji ba baffa.
Alhaji Musa ya ƙara murmushi a karo na uku cikin jin daɗi ya ce.
Kamar yadda muka yi magana a baya, mahaifiyar Hanan ce ta ɗaga hankalinta a lallai sai an bar Hanan ɗin ta fita ƙasar waje yin karatu. Amma a cikin raina ba na buƙatar hakan domin ina gudun abubuwan da za su iya faruwa ga tarbiyyarta. Sai dai maganganun da ka faɗa yanzu na ji daɗinsu don sun ƙara min ƙwarin gwiwa har na ji zan yadda ta tafi ɗin.
Gaban Ali ya yanke ya faɗi domin da ya san akan Hanan ne da bai bayar da wannan shaidar ba. Shi labarin da ya sani akan maza ne ba mata ba, idan har akan mata ne bai san komai ba, sai dai ba shi da damar da zai ƙara yin wani bayani bayan wannan. Amma cikin zuciyarsa bai ji daɗin hakan ba, domin ya san Hanan yarinya ce mai rawan kan tsiya, fitar ta ƙasar waje zai iya haifar da komai a rayuwarta, amma zai yi ƙoƙarin taya mahaifinta da addu'a har ƙarshen rayuwarta. To anan za mu tsaya ta cikin shirin harshe na wanda Hausa Top TV ke kawo mu ga masu tambaya, sharhi ko comment sai su tuntuɓe mu ta shafinmu wato Hausa Top TV ko ta dandalinmu na Facebook wato Hausa Top TV. A madadin wanda ya sanya ido shirin ya zo gare ku, Mubarak Yakubu Baita. Ni naku Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bi salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.